نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammadu Buɗe Tsaki da ke nan Ungo Hausare a birnin Sokoto a kan titin Ahmadu Bello, domin ci gabar karatu littafin Sunan Tirmizi. A yau Asabar, muna 15 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 8 shekara ta 2025. Har yanzu dai muna cikin Kitabul Ahkami an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato littafin da yake magana akan hukunce-hukunce wanda aka samo daga manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A satin da ya gabata mun tsaya, ko mun kammala babi na 10 a cikin wannan littafi, ba mu waja a fin nahali wa taswiti bainal walad. Na'am, za mu tashi babi na 33, babu ma ja a fi shufu'at.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الشفعة. حدثنا علي بن حجر قال: حدثنا إسماعيل بن علية عن سعيد عن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جار الدار أحق بالدار. قال: وفي الباب عن شريك وأبي رافع وأنس رضي الله عنه. قال: حديث سمرة حديث حسن صحيح. وروى عيسى بن يونس عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. وروي عن سعيد عن قتادة عن الحسن عن سمرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. والصحيح عند أهل العلم حديث الحسن عن سمرة، ولا نعرف حديث قتادة عن أنس إلا من حديث عيسى بن يونس. وحديث عبد الله بن عبد الرحمن الطائفي عن عمرو بن شريد عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب هو حديث حسن. وروى إبراهيم بن ميسرة عن عمرو بن شريد عن أبي رافع عن النبي صلى الله عليه وسلم. سمعت محمدا يقول: كلا الحديثين عندي صحيح.
Ba ma ja a fi shufu'a, babin da zai magana akan shufu'a. Me yake shufu'a da Hausa? Eh? A wannan ba ta kamun ciniki ce ba. Shufu'a ana nufin yanzu mun yi tarayya da kai, taka su gida uku, amma dai kawai abin da ake nufi yanzu gidana da naka ila katangar su ɗaya, Kai ka fara yin gini, sai na zo ta kudu ban yi gini ba, sai na amfani da katangarka ko kai amfani da tawa. To idan ka tashi sayar da gidanka, yanzu ba kawai ji zan yi cewa wani ya sai da gidan shi in ga ka kwashe kaya wani ya kawo kaya ba. A ina da shufu'a, ina da haƙƙin ka taya ma, saboda mi ni nake da mi tarayya da kai a wannan gurin, shine shufu'a. An fahimta? Eh. Kamar yadda za mu gani, malam ya kawo babuka guda uku. Kafin mu fara su, babin da muka gauga satin da ya gabata babi ne mai muhimmanci, babin da yake magana akan daidaita wato 'ya'ya a wurin kyauta. Akwai waɗansu abubuwa da ya kamata magidanci ya fahimta ko musulmi ya gane domin ya fahimci yadda al'amura suke kasancewa. Abu na farko shine akwai abubuwan da suke yanayi ne yake kawo su. Allah ya baka 'ya'ya da yawa, maza da mata. Wannan ɗan naka yana son karatu, yana da hazaƙa, ya gama sakandare zai karatun lafiya, ko a cikin ƙasa ko a waje, cikin ƙasa makarantar gwamnati ko ta kuɗi. Me za ka kashe mai? Kuɗi. Wancan shi kuma baya da ra'ayin karatu, sana'a yake so zai koya, ya je ya koyi sana'a. Haka za ka fashe hannu biyu? A'a. Idan sana'a ya koya, in kafintiri ya koya, duk abin da ke buƙata na kafintiri wanda bai fi ƙarfinka ba, shi za ka saya ka bashi ya yi jari ya ci gaba da mai. Don shi ma wancan mai karatu mai kake bashi? Jari ne kake bashi. Yakka mace wannan ta girma, aure take so, ba ta buƙatar karatu. Ka kashe mata miliyan 2, 3, ka yi mata aure. Wannan karatu take son yi, ka kashe mata mi? Kuɗi ta karatu. Wannan kuma mijin bai zo ba, ga ta zaune gida, tana son ta koyi sana'a, sai koya mata sana'a ka ba ta jari. Ɗanka wane ya kai matsayin zai riƙa hawan keke te makaranta, sai ka sai mami keke. Wancan jami'a yake zuwa, mashin ya dace, sai ka sai mami mashin. Matsayinka da abin da Allah ya baka na ruhin asiri da arziki, mota ta dace da shi ba mashin ba, sai ka sai mami mota. Wannan duka ba wai kayi kyauta ce ka bambanta wane da wane ba, a kowa kayi mai abin da ya dace da daidai matakin da yake na rayuwa. Wane da wane sun balaga, kila sun yi karatu ko suna sana'a, kana da filaye su uku ko su huɗu ko su biyar, ka je kayan ka musu filaye a Nakasari ko Arkilla ko Bado, ka ba su, ga nan ku je ku gina. Ba ka cewa yan kayan shekara 12, 11, duk sai ka ba su fili, su ma sun je sun gina. Su yi na su yi me? Ba su kai wannan matakin ba. Musamman kuma yana da kyau iyaye su fahimci wani abu. Idan kai ɗan kasuwa ne ko kana sana'a hannu, akwai daga cikin 'ya'yanka wanda sun shigo suna wannan sana'a tare kai ko aikin hannu tare da kai. To ba wai shi kenan yadda kowa ya ci abinci suka ci abinci, ya sutura aka yi musu sutura, su ma haka za su yi ba. A in kai haka, wata rana kawai an kwanta da kai ciwon ciki ya sa ka mutu, su yana nasu haƙi, dukiyar da su aka nema da jibinsu. Kuma yanzu idan za a raba gado, daidai da daidai za a raba. Ina fatan an gane. So kamata ya kai tsarin yadda duk wata za ka ba su haƙƙinsu, ko ka tsara cewa ga abin da za ku riƙa amfanuwa da shi, amma duk shekara za a yi lissafi a fidda ku. A yi wannan a rubuce, ko da mutuwa ta zo ma a riske, to wannan abun yana nan. An kai wata na 11 ba a yi ba, ko kuma kila shekara ta wuce ba a yi ba, wannan ma ba a yi ba, to za a hidda musu haƙoƙansu kafin me? Kafin a fitar da gado. Abinda musulunci baya buƙata shine 'ya'yanka da suke a mataki na buƙata iri ɗaya, sai ka fifita wani akan wani. 'Ya'yanka sai ka fifita wani saboda ka fi son mamashi.
Sai ka ware wa'yancan ka gina wa'yancan. Wannan shine musulunci bai yadda da shi ba. Na fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. Su wannan babukan na shufu'a babuka ne guda uku wanda ba a iya fahimtar na ɗaya sai da na biyu, ba a iya fahimtar na biyu sai da na uku. Amma za mu yi mai fashin baki na kai tsaye, sannan sai mu zuwa mu haɗa mai babukan gida uku. Imam Tirmidhi ce: حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن علية عن سعيد عن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سمرة يتي منذ الله يتي جار الدار أحق بالدار. Wanda yake maƙwabtaka da gida to shi fi cancanta da a sayan masa da gida idan an tashi buƙatar saidawa. قال أبو عيسى حديث سمرة حديث حسن صحيح. Hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa qarrawa Isa bin Yunus an Sa'id bin Abi Aruba an Qatada an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam mislahu. Bayan wancan hadisin, wato Isa ya ruwaito daga Yunus, daga Sa'id bin Abi Aruba, daga Qatada, daga Anas, kwatankwacin wannan hadisin na Samura. Waruwa an Sa'id bin Abi Aruba an Qatada an Al-Hasan an Samura an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an samu wata ruwaya daga dai Sa'id ita ma zuwa ga Samura, Allah ya kara masa yarda. Sai Imam Tirmidhi ce wasu sahihu, magana mafi inganci a wurinsa shi. Sai ce inda ahlul ilmi, a wurin malaman hadisi, hadisun Alhassan an Samura shine hadisin Hasan an Samura. Hadisin na farko da ya kawo shi fi hadisin Qatada an Anasin. Wala na'rifu hadis Qatada an Anasin min hadisi Isa bin Yunus. Yace me matsalar shine ban mu san ruwayar Qatada daga Anas wanda isnadinta ake da wato Isa bin Yunus ba. Waris Abdullah bin Abdurrahman at-Ta'ifi an Amr bin Sharid an abihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-bab huwa hadisun hasan. Sai ishara kuma zuwa ga hadisin, ya ishara zuwa ga hadisin Amr bin Sharid cewa shi ma a wannan babin akwai shi kuma hadisi ne mai kyau. Warawa Ibrahim bin Maisara an Amr bin Sharid an Abi Rafi an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sami'tu Muhammadan yaqulu kilal hadisaini sahihun. Yace Ibrahim bin Samura ya samu daga Amr bin Sharid, daga Abi Rafi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi wato Ibrahim ya ce sa'altu Muhammadan, na tambayi Imamul Bukhari, ya ƙulu kilal hadisaini, ƙala samitu Muhammadan ya ƙulu, na Imamul Bukhari yana cewa kilal hadisaini indi sahih. Shi da hadisin Samura da hadisin Abi Rafi dukkan su Imamul Bukhari ce hadisai ne ingantattu a gurinsa, ba mai matsala. Matanin hadisin dai shine me? Aljaru a haƙo biddar, makwabci shi ya fi cancanta a kan gidan makwabcinsa idan zai saida, yana da mi shufu'a. Babi na biyu.
باب ما جاء في الشفعة للغائب. حدثنا قتيبة قال حدثنا خالد عن عبد الله الواسطي عن عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجار أحق بشفعته ينتظر به وإن كان غائبا إذا كان طريقهما واحدا. قال: هذا حديث حسن غريب، ولا نعلم أحدا روى هذا الحديث غير عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر. وقد تكلم شعبة في عبد الملك بن أبي سليمان من أجل هذا الحديث، وعبد الملك هو ثقة مأمون عند أهل الحديث، لا نعلم أحدا تكلم فيه غير شعبة من أجل هذا الحديث. وقد روى وكيع عن شعبة عن عبد الملك بن أبي سليمان هذا الحديث. وروي عن ابن مبارك عن سفيان الثوري قال: قال عبد الملك بن أبي سليمان ميزان، يعني في العلم والعمل على هذا الحديث. عن عبد الملك قال عبد الملك بن أبي سليمان ميزان، يعني في العلم والعمل على هذا الحديث عند أهل العلم أن الرجل أحق بشفعته وإن كان غائبا، فإذا قدم فله الشعفة وإن تطاول ذلك.
Ba ma ja fi shifa'ati lil ghaib. Makwabci ne wanda ce yana da shufu'a. Lokacin da zaka sayar da gidanka baya nan yayi tafiya. A zamanin da ba mi wasa'ilul ilam na ittisalat, ba hanyoyin sadarwa da zaka iya buga waya kai magana da na ina da na nesa. To muƙaddara ma yanzu ne irin mutanen nan ne da ba su samu da waya ba, ko kuma gidadawan mutane. Sau ka ya tafi Nijar ko Togo neman kuɗi, bai ko da waya balantana ya layi. Ya za a sanar da shi? Babu. Jiransa za a yi sai ya dawo. Idan za a jira shi, akwai abin da lokacin da za a ƙayyade mai idan bai dawo bai da wannan shufu'a, ko kawai za a ci gaba jiransa har lokacin da ya dawo. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا خالد بن عبد الله الواسطي عن عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر رضي الله عنه قال، جابر يتشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله الجار أحق بشفعته. Shi dai makwabci shine wanda ya fi cancanta da ya riko da shufu'a. Yuntazaru bihi wa in kana ga'iban, za a dinga jiransa akan wannan shufu'a ko da baya nan. Idza kana tariquhuma wahidan. Amma yaushe za a yi wannan? Idan ya kasance hanyar su ta fita hanya ɗaya ce. Yanzu an ƙara samun maslaha a ciki. Gida ne kuka gada ku biyu, irin gidajen namu na gargajiya. Saboda haka ɗaki huɗu ne, sai kuka ɗan ja gina katanga, wannan yana nan, wannan yana nan, amma hanya mi hanya ɗaya ce, kuma ba yadda za a fitar da wata hanya in ba wannan ba. Saboda kudu mutane ne, arewa mutane ne, yamma mutane ne, gabas ne, ko gabas ɗin ma ba duka ƙofar gidanku ne baki ɗaya ba, saboda yanayi ne na zama cikin unguwa, ba yadda za a fitar da hanyar ta zama guda biyu. To idan ya kasance haka, to za a jira shi, saboda me? Maslahar da ke haɗe tsakanin ƙarshe na wannan zamantakewa ɗin. Ƙala Abu Isa: hadha hadisun garib, wannan hadisi ne baƙo, wala na'lamu ahadan rawa hadha hadis ghayra Abdul Malik bin Abi Sulaiman an Ata. Yace ba mu san wani malamin hadisi da ya rawaito wannan hadisi ba idan ba Abdul Malik bin Abi Sulaiman ba, daga Ata, daga Jabir, Allah ya kara masa yarda. Waƙar takallama Shu'ba fi Abdul Malik bin Abi Sulaiman min ajal hadha hadis. Imam Shu'ba ya yi magana akan Abdul Malik bin Abi Sulaiman saboda wannan hadisin, ma'ana ya nuna cewa ba zai karɓi hadisinsa ba, ya magana ke nuna wato jarhinsa, tare da cewa rawi ne wanda yake baya da matsala a wurin malamai. Wa qarrawa Waki an Shu'ba an Abdul Malik bin Abi Sulaiman hadha hadis. Imam Waki ya rawaito hadisin daga Shu'ba, daga Abdul Malik bin Abi Sulaiman. Wa ruwa an Ibn al-Mubarak an Sufyan al-Thawri qala, an rawaito daga Abdullah ibn Mubarak Sufyan, daga Sufyan al-Thawri ya ce Abdul Malik bin Abi Sulaiman mizanun, ya'ani fil ilmi.
Shi Abdulmalik bin Abi Suleiman, idan ana magana ilimin hadisi ne, to shi ma'auni ne, ma'ana da shi ake auna waɗansu rijal. Shi yanzu ba magana a ce wai za ka bi hadisin ko za ka karɓa ba, shi ya wuce nan wurin. Shi sa malamai suka ce yana cikin athiqatul mashhurin, yana cikin amintattun malaman hadisi shahararru wanda malaman hadisi ba su da tantama akan hadisinsu. Shi ma Shu'uba kawai saboda wannan hadisin ne sai magana a kansa, su maganarsa ba ta yi tasiri akan Abdulmalik bin Abi Suleiman ba. Malaci wal amalu ala hadha hadis inda ahlul ilmi, wannan sai ƙarshe za mu karanta shi, sai babi na gaba.
باب ما جاء إذا حدت الحدود ووقعت السهام فلا شفعة. حدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. قال: هذا حديث حسن صحيح، وقد رواه بعضهم مرسلا عن أبي سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، منهم عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان رضي الله عنهما، وبه يقول بعض فقهاء التابعين مثل عمر بن عبد العزيز وغيره، وهو قول أهل المدينة، منهم يحيى بن سعيد الأنصاري وربيعة بن أبي عبد الرحمن ومالك بن أنس، وبه يقول الشافعي وأحمد وإسحاق، لا يرون الشفعة إلا للخليط، ولا يرون للجار شفعة إذا لم يكن خليطا. وقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم: الشفعة للجار، واحتجوا بالحديث المرفوع عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جار الدار أحق بالدار، وقال: الجار أحق
بسقبه.
بسقبه، وهو قول الثوري وابن المبارك وأهل الكوفة.
Babu ma ja'a idza huddatil hudud wa waqa'atis siham fala shuf'a. Babin da yake magana akan cewa idan wato aka riga aka raba abin da aka yi tarayya a cikinsa, gado ne ko mallaka ce kuka yi, aka fitar da hanyoyi, to fala shufu'ata, daga nan ba wata shufu'a. قال حدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. جابر يتي منذ الله إذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. إذا وقعت الحدود، idan aka raba abin da aka yi tarayya a cikinsa, gida ne kuka gada sai aka zo aka raba, Allah ya sa gidan babba ne, yana da faɗi, ko an yi mai tsari na zamani wanda kowa na iya samun wani abin da Larabawa suke ce mashukka, wato apartment, ɓangare-ɓangare, yanki-yanki. Wasu rifatu turuq, aka fitar da hanyoyi, an yi sa'a gidan yana da hanya ta gaba da ta baya, duk ba gini ba ne ba, kila layout ne ko GRA, saka akwai apartment guda huɗu ciki. A yamma za a iya fitar da ƙofofi guda biyu, a gabas ƙofofi Guda biyu. Shi kenan sai a ja layi, kowa mi ya mallaki gidansa. To fala shufu'ata, lokacin ba shufu'a. Kenan yanzu ba a yi tarayya ga katanga ba, da zama magana gina ko? An yi tarayya ko ba a yi tarayya ba? An yi tarayya cikin katanga. To kuma an ce fala shufu'a. To shi yasa sai malamai suke kallon wannan hadisan guda uku, suke ƙara ma juna sani a kansu. Wancan aljaru a haƙo biddar, akwai ruwa ya cewa ashariku a haƙo biddar. To sai malaman da suka kore shufu'a baki ɗaya suka ce ba shufu'a, suka ce wannan aljaru ashariku ake nufi. Sai suka ce ta yaya za ku ce asharik ake nufi alhali an amfani da kalmar mi aljar? Sai ai ta kalma ta aljaru ana amfani da ita duk ga wanda ake da kusanci da shi. Laraba suna cewa, suna ce ma mutum, matan mutum jaratuhu, makwabciyarsa, saboda me? Kusancin alaƙa shi da ita. Sakanan kalmar aljar tana nufin mi? Asharik. Idan an fassara haka suka ce to shi ke na daga cikin matsala, sharik ne yake da shufu'a ba jar ba. Sai suka ce to kuma ga wannan ta uku, fala shufu'a. Shi kuma yake tabbatarwa cewa shufu'a na tabbatarwa ne da mi? Alkhilda ko almukhalada, shine alqurbu wal mulasaqatu. Gidaje waɗanda aka yi irin na gidaje na al'ada na gargajiya. Mahaifinku ya rasu ya ban mata uku, gidan shi dama ɗaki uku ne jere, uwar gida ta tsakiya amarya, sai shi ɗakin shi a wanda muke baraya ko ana cewa turaka kuma, sai kuma ɗakin yara. To kun zo kowace an mallaka mata ɗakinta da ita da yaranta, wadda ta fi yara an mallaka mata da ɗakin mai gida, wata tare da ɗakin yara, sauran duke kuma an raba saboda mi? Gidan gado ne, kowa yana so ya zauna. Yanzu akwai mi? Akwai ƙurbu da mulasaka. To nan akwai mi? Akwai shufu'a, tunda babu mi, ba a an raba amma babu hanyoyin da za a iya rabuwa, dole abin da yana nan guri ɗaya. Da wani zai je yanzu ya sai damu wani can wata unguwa ɗakin shi cikin gida, in wancan ya zo sai ya ce mai a'a ka je ba kuɗin ka. Saboda mi? Ba zai ya zo ba ya zauna ga maman wannan ga 'ya'yanta, wata budurwa, wata jawara, wata kaza, duk ana cikin family house. Yana yiwa? Ba zai yi ba. Suka ce to dole nan wurin akwai mi? Akwai shufu'a. To amma dai wasu malamai suka ce musu a'a, fassara aljaru da asharik ba za mu amince da shi ba. Hadisai ne guda biyu kuma kowane na tashi ma'ana. Asharik kun yi tarayya da shi, kun yi haɗin gwiwa ne, abokinka ne, kun sayi waɗansu gidaje ko kuna da kamfani, kun sai gidajen da kuke aje ma'aikata, kun sai gidajen da kuke kaza. To yanzu kuma harkokinku sun bambanta, ko kuma kare arziki ta zo ana so a rabu. To wannan shine me? Sharik. To yana da shufu'a yanzu. Idan kamfani ne ko gidaje ne, kawai ba za ka je ka ce ka sayan ma wani naka ɓangare ba, ba za ka fara taya ma shi, za ka fara taya ma. To wannan sharik kenan. Shi ma aljaro yana da nashi, wanda kuke da maƙwabtaka da shi, shi ma hadisi ya tabbata mai da me cewa yana da shufu'a, za a taya mai a bashi dama, sai in baya da me, baya da buƙata.
Shi al-khalid, shi wannan dole ne ma, don ko ka je ka sayar bai saidu ba, saboda ƙofar gida ɗaya ce kuma gidan ɗaya ne. In an shiga, ga ɗaki nan, ga ɗaki nan, ban ɗaki ɗaya ne. Da za ka sai da wani can yana yawa? Ba zai yi ba. Duk me wannan yake karantarwa shine wato husnul al-mu'amala, yadda musulmi za su kyautata zamantakewa su ta mu'amala, yadda za su ba juna haƙoƙa, yadda za a samu soyayya da fahimtar juna da kuma taimakekeniya. Kullum ba a so a yi abin da zai kawo mai rabuwar kai da nisanta daga juna da jin haushin juna. Musulunci baya da buƙatar wannan. Saka wannan su ne abubuwa guda nawa? Guda uku. Akwai mi asharik, akwai aljar, akwai mi almi alkhalid. So kowane yana da nashi mi, yana da nashi haƙƙi. Waɗanda suka ce babu haƙƙi na jiwar, na maƙwabtaka, sun ce wannan hadisin na Abu Sa'id da Abu Rafi ai ya zo da ƙissa a cikin Sahihul Bukhari. Abu Rafi ne ko Abu Sa'id, na manta, ɗayansu ya taya ma ɗaya ya ce, "Ka sai gidan nan nawa." Sai ce, "A'a, ba zan saya ba." Akwai wani sahabi kusa, sai ce, "A wallahi wani sai ka saya." Sai ce, "To shi kenan, na saya akan dinari 4,000." Sai ce mai, "A'a, 5,000 an ka saye shi, amma dai kai zan ban ma 4,000, saboda na ji manzon Allah ya ce aljaru a haƙƙo biddar." Me wanda yake nunawa? Akwai mi? Akwai shufu'a ta mi? Ta aljiwar. Akwai shufu'a ga makwabci, ba sai mi ba, ba sai sharik ba. Amma wanda suka kore suka ce babu ga makwabci sai ga mai tarayya sharik, suka ce idan ka bi kissar za ka ga cewa wannan gidan da suka yi wannan tattaunawa a kansa ba gida ne da suke da maƙwabtaka ba, gida ne da suka yi tarayya a ciki. To idan wannan ya tabbata cewa gidan da suka yi tarayya a ciki, kenan abin yana nuna aljar shine mai ashariku. To yanzu abin da ake da buƙata shine a kawo dalilin da ke tabbatar da cewa gida ne na musharaka ba na maƙwabtaka ba. Domin hadisi ya inganta a Bukhari cewa gida ne na me? Na maƙwabtaka. To aka ingantacciyar ruwaya da ke cewa ba maƙwabtaka ba ce, menene? Wato ishtirak ne. Idan aka yi wannan, to shi kenan sai ya kasance wancan aljaru ma'anarsa shine mai ashariku. To idan babu kuma, to wannan abubuwan guda ku suna nan tabbatattu: haƙƙi na asharik da haƙƙi na aljar da haƙƙi na mi alkhalid. Asharik shine wani kuyi tarayya ga abu, aljar shine mi maƙwabtaka, alkhalid shine mi wanda abin ku ya cuɗanye guri ɗaya, kamar irin na gado ya cuɗanye. To kowanensu yana da mi? Kowanensu yana da haƙƙi na shufu'a. Zuwa yaushe? To za mu ga nan malam ya yi da ya kawo nan babukan, ya kawo a naga'ib, ya ce wal amal ala hadha inda ahlul ilmi, malamai suna aiki da wannan, annar rajula a haqqu bi shufu'atihi, cewa shi mutum shine fi cancanta da shufu'arsa, wa in kana ga'iban. Nan a rajula na nufin mi? Aljaru. Wa in kana ga'iban, koda kuwa yayi tafiya, tafiyar da ba a iya samu sa isan masa da saƙo. Fa idza qadima falahu shufu'a. In aka riga aka sayar da gurin, sai ya dawo, sai ga an samu kulli an rufe mi, an sa kwado an rufe gidan.
To na dawo kwana biyu ban ga makwabci na ba. Wani sai ce a ai ya tashi, ai ya ban Mabera ya koma na Kasari. To gidan fa? Ce ai an saida mu wani. Sai ce a ai ina da haƙƙi a gama, ina da buƙatar sayan gidan. To sai a nemo wanda ya saida da wanda ya saya, sai a karanta musu, sai shi ya ɗauki kuɗi sai ya maida ma wancan kuɗinsa, saboda shi mi shi fi cancanta ga abashi. Wa in tatawala zalika, ko da lokaci ya yi tsawo, ko da lokaci, ko da an yi satuttuka, ko da an yi watanni, ko da an yi shekaru, duka shi yake da mi, shi yake da haƙƙi. Akwai wata ruwaya da suke kawa wadda malamai sun ce bai inganta ba, cewa asabiyu a haƙƙo bi shufu'atihi, yaro shi ya fi cancanta a kan shufu'arsa. Wa in tadaraka, ko da bayan ya girma ne. To nan wurin fa ce to da kai da wani kuke da shi, amma ya sai da nashi. Ya ce a to ai ni nake da bukatarsa. Wannan shine mai wa'in ta ɗawala zalika, ko da lokaci ya mi ya yi tsawo. To amma dai kullum muna maimaitawa, shi addini mamniyun alal masalih fi jalbiha wa daf'an lil mafasidi. Kullum ka'idojin addini ana gina su ne akan maslaha, kuma ana tura cuta daga gare su. Saka mutum ba makwabci yana da shufu'a, amma ba ta lokacin da shi mai wuri zai iya cutuwa ba. Yana da buƙatar sayar da abunsa, in akwai tsawon lokacin da zai cutu, to wannan haƙƙin shufa'a zai faɗi, saboda haƙƙin shi ya fi girma akan na me, akan na shufa'a. Kullum ana kallon abin da ya fi muhimmanci, ya fi ƙarfi. Ina fatan an gane. Sannan kuma koda ya dawo, to ba za a tayar ba, saboda mafsadar da ke cikin tayarwar ta yi maslahar da ke cikin tayarwar. Wancan ya saya, ko da ya saya bai mai sai da ma wani, shi kuma wancan ya sanya ɗansa a ciki. To ya za a yi? Idan aka ce sai an tayar, matsalolin za su yi yawa. To sai a kalli me yafi maslaha, sai a yi wannan. Shi yasa a wannan babi na uku da muka karanta, babin idza huddatil hudud wa waqatis siham fala shufu'a, sai Imam Tirmidhi zai ce wal amalu ala hadha inda ba'da ahli ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, min ashabin sallallahu. Malamai, waɗansu malamai suna aiki da wannan daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su akwai me? Umar, akwai Usman radiyallahu anhuma. Wa bihi yaqulu ba'd al-fuqaha at-tabi'in, kuma ne ita ce fatawar waɗansu daga cikin malaman tabi'ai kamar Umar bin Abdul Aziz da waninsa. Wa huwa qawlu ahli al-Madina, wannan ma ita ce magana ta me? Ta mutanen Madina. Minhum Yahya bin Sa'id al-Ansari wa Rabi'atu bin Abi Abdurrahman wa Malik bin Anas. Wannan manya-manyan malaman Madina ita ce fatawarsu. Wa bihi yaqulu Shafi'i, wanda ce fatawarwa Imamu Shafi'i, wa Ahmadu da Imamu Ahmad, wa Ishaq da Imamu Ishaq. La yarawna shufu'ata illa lil khalid, suna ganin babu shufu'a sai ga al khalid. Aljar baya da me? Shufu'a. Asharik baya da me? Shufu'a. Wakil shufu'a? Al khalid. Wala yarawna lil jar shufu'atan idza lam yakum khalitan. Idan baka gane ba, ba su ganin cewa aljaru yana da me? Shufu'a, illa idza lam yakun khalitan, in shi ba khalit ne ba. Kenan suna kore shufu'a ce ta alhaq, ta aljaru, ba ta me ba, ba ta asharik ba. Domin shi asharik bai ya kore mai me? Shufu'a. So mun dai ji manya-manyan malamai daga sabai tabi'ai ko?
Kenan shufa da tafi ƙarfi ita ce ta mi alkhalid. Shi ma jar yana da shufu'a a fahimtar waɗansu malamai da kuma sarihin hadisi da ya ce mi alhaƙo aljaru a haƙo biddar. Ina fata an fahimta. Allah ya samu dace. Na'am.
Hadarin akwai shi hadari.
Karanta karanta wannan.
عن عبد العزيز بن رفيع عن ابن أبي مليكة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشريك شفيع والشفعة في كل شيء.
Wannan babin shine babin da ke da aka shufa, za mu tsaya a kansa, cewa ma ja anna shariku shafi'un, shi wanda aka yi tarayya da shi to wato shafi'un, yana da shafa'a. Hadisi ne da malam ya samu daga malamin sa Yusuf bin Isa zuwa ga Abdullahi dan Abbas, manzo Allah ce ash-shariku shafi'un wa shafa'atu fi kulli shay, cewa shi wanda aka yi tarayya da shi shafi'u ne, ma'ana yana iya neman alfarma a yi. Ita kuma shufu'a fi kulli shay'in akwai shufu'a. Malamai sun ce wannan hadisi munkar ne, hadisi ne mai rauni, ba a yin aiki da shi. Sauran bayanan da malam akan wannan hadisin in mun zo gaba za mu karanta su. Wannan shine ƙarshen babukan da malam ya kawo akan abin da ya shafi shufu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.